Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Wani daga cikin sahabi sai ce, ai ya ma'aikin Allah, ka fita da kaɗan. Wani ce, a ta fi ka da kaɗan. Sai ce, to ni da Fadima abu ɗaya ne. Ya ɗaga hannunta ya ce, man Arafa hadhihi faqad arifaha, wa man lam ya'rifaha fa hiya Fadimatu bintu Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi, wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni, man azaha faqad azani wa man azani faqad azalla. Annabi Muhammad ya riƙe hannunta ya ɗaga yace, wanda isan wannan yau ya santa a sahabbai, wanda bai santa ba to ku sani ita ce Fadima 'yar Annabi Muhammadu dan Abdullahi, ma'aikin nan na Allah. Wannan ita ce ruhina, ita ce zuciyata, ita ce jikina, ita ce tsoka a jikina. Wanda ya cutar da ita ya cutar da Muhammadu, wanda duk ya cutar da ni to ya cutar da Allah, wanda ya cutar da Allah fa ma'awahu nar, makomarsa wuta ce kawai. To daga nan fa manzon Allah irin faɗar maganganu akan Asiya da Fadima. To akwai wani sahabi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi na ma'aiki, wato sunansa ya dan kwanta mun, sai dai na san in na shiga magana ta ɗauro Allah ya sa in tuna shi. Mahaifiyarsa ta ce, kai ka je gun ma'aikin Allah kuwa? Ya ce, wallahi baba, kwana biyu ban je ba. Sai ta ce, amma baka da kirki. Babba ne sahabin. Ta gaya man maganar da Allah ya so ta faɗa ta faɗa, wato ba a maimaita kenan. Ita mahaifiyarsa ce, kai in ka maimaita kai kuskure. Amma dai ta gaya mar abin da Allah ya so ta faɗa ta faɗa, an fahimce ni ai. Sai ce, dan Allah ki haƙuri, in Allah da yanzu zan tafi gunsa na yi magariba ne in sha, kuma ba zan rabu da shi ba sai ya nemo mun gafara wajen Allah da na yi jinkirin zuwa wajen ma'aiki. Ta ce, to in kai haka na yafe maka.
Kar dai ku manta, kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi da ke zuwar muku daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Wannan sahabi ya taho gun ma'aiki, izo aka yi sallar magariba da shi, aka yi sallar isha'i da shi. Annabi tashi igangara bayan Madina, sai ji takas takas ƙarar takalmi. Yace waye? Sai ce ni ne. Na? Na? Eh, Huzaifatul Yamani, yauwa, Huzaifatu bin Yamani. Huzaifatul Yamani ɗin nan sai ce ni ne Huzaifatul Yamani. Sai ce to menene? Sai ce wallahi ya ma'aikin Allah, mahaifiyata ce, na kwana biyu ban zo gunka ba, wato kwana biyun Bahaushe kamar sati 3 haka. Ta tambaye ni na ce ban zo ba, ta zage ni, ta gayin abin da ta so ta faɗa. Na ce ta haƙuri zan zo gunka in baka haƙuri kuma ka nemo min gafara wajen Allah, kana nan ina nan ban zo gunka ba. Sai ce to Allah ya gafarta ma, Allah ya gafarta mahaifiyarka da ta ɗora ka akan biyayya gare ni. Sai manzo Allah ya gangara, sai ji ƙarar takalmi, ya ce ni ne Huzaifatul Yamani. Menene? Ya ce a raka kaza. Ya ce to mu tafi. Suka gangara, sai manzon Allah ya so ya bauli, an gane. Sai ce to ka tsaya daga nan. Duk inda annabi duba sai ga akwai ɗan sarari kan wani to ya gan shi. Kuma annabi tsuguna ka san ƙasa darewa take, in ya gama abin da yake sai ta haɗe ba a gani. To saboda haka annabi na cikin neman wannan waje, sai je kusa da kamar wannan bishiyar bayan ta sai ya tsaya. Huzaifatul Yamani sai ya ji daga bayansa an to a guje, da i haka iwaiwaya sai ya ga dutse ne to a guje zai manzon Allah sutura. Dutse ike to fa ina ta da kura, sai ya guɗaya, sai ya ga bishiya ma nan ta to a guje. Dandanan bishiyoyi da duwatsu suka kewaye suke gun rumfa ba a hango manzon Allah. Wasu ya batu lemani sai ya fita a guje, yana gudu ƙasa tana in ya gudun ya gudun sai ya ga ya da inda yake. Har annabi ya gama abin da yake ya fito ce Huzaifatu ya za a gudu ka rabu da ni, kai fa kace za ka raka ni? Ce ya ina ganin daga nan zan koma. Ya ce a'a sai mun je inda zamu, sai mun je da kai inda zamu. To rakiyar manzon Allah zai kaga sai a tafi da shi. Sun gangara wani waje sai ji wata iska mai ƙarfi a sama, shi Huzaifatul Yamani Kawai sai ya ɗaga kansa, sai ga wata irin rumfa ta rufe duniya, sai sun kui da kai haka. Sai ce ya ma'aikin Allah, ice na'am. Kaga sama kuwa? Sai ce na gani. To sai yake ganin rakiyar nan fushi ba ta yi daɗi ba fa. To amma ya ga mu'ujizozi ai. Can sai ga wannan abu yana ɗan haɗewa yana haɗewa, ya zo daidai kusa da manzo Allah ya tsaya. Sai ce ya ma'aikin Allah, ni mala'ika ne daga cikin mala'iku, amma a yanzu a wannan awa Allah ya ƙago ne. Ice in zo in ma bishara, ice in gaya maka Allah yana son Fadima, ina son Hassan, yana son Husaini. Ice ya kai wannan mala'ika, ƙara mun Fadima. Ice ya ma'aikin Allah, idan aka tashi alkiyama, Allah ya rubuta jikin lauhil mahfuz, an tara mutanen farko da mutanen ƙarshe. Idan aka tashi wannan alkiyama ga baki ɗayanta kowa ina gun, ka san an ce miqdaruhu 50,000 sana, to ai ba tsayuwa za a shekara 50,000 ba, a'a, in ka fito daga kabari shekara 1000 za ka yi a nan a tsaye, ba za ka yi kowa magana ba, wani ko ba zai maka ba. Waje ne guda 50, kowane guɗe shekara 1000 ake a tsaye. Gashi nan mai Kashiful Gummati ya kawo babin alkiyama shine na ƙarshe. In ka ɗauka duk abin da za a alkiyama, ka ya tasau, ka ya ɗan aljanna ya tafi, ɗan wuta ya tafi, har a rufe duk gabaki ɗaya ina jikin Kashiful Gummati. An gane ai, da ka ɗauke shi daga nan abin da ya kai ƙarshe duk maganganun ne a ciki. Ice gu ne guda 50, wallahi kowane gu ɗaya shekara 1000 ake a wajen a tsaye. To farko kabari, da an fito daga kabari za a shekara 1000 a bakin kabarin fa, shekara 1000. Ka san kuya shekara 1000 take? Sai dai wani Allah ya masa ɗai ya ga kamar sakan ɗaya yi, wato a irin matsayinsa a gun Allah kenan. Allah ka samu dace. An gane, ice to idan aka yi wannan, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa da waɗanda suke a wannan mahashar gaba ɗaya, Allah sai ce da Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu, waɗannan su ne dakarun manya-manyan mala'ikun Allah. Duk wani mala'ika a gun Allah bai kai waɗannan guda hudun ba, su 10 ne amma ba kamar waɗannan ƙwaya hudun: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu. Shugabansu kuma gaba ɗaya Jibrilu. Allah zai ce su yi shela, duk wanda ike gun wali ne, annabi ne, ɗan iska ne, kafiri ne, mushriki ne, an gane ai, mumini ne, salihi ne. Allah ya ce duk wanda ike wannan taron gaba ɗaya, Allah ya ce sun kui da kansa ƙasa. To idan aka sun kui da kai gaba ɗaya kowa ya haka, sai a ji wata irin ƙara tana buga jiki, sai mutane duk su tsorata, gani ake kama wani abu Allah zai jefo, kuma ya ce kan wanne ɗaya kansa sama, kowa sun kuya. Ka san alƙiyama an fi kowa bin Allah, alƙiyama ta bin Allah ce, ko ka ki ko ka so a nan sai ka ba Allah. To annabi ya ce giwa za ta to ta dungure ka, ka dungure ta, ta manta kai mutum ne, ka manta giwa ce. Ka san ko bala'in ya kai bala'i. Zaki ko damusa ko kura, wallahi sai ka ture ta ka shige, ta manta kai mutum ne, ka manta wannan kura ce ko zaki ne. In a nan ne ko kaga ai ba zai ba. To akwai bambanci. To can kowa ya zo gun Allah. Dutse in ka dungura sai ka ji ya zama kamar auduga, ya yi laushi, ya zo wa kiran Allah. Bishiya wannan kamar auduga take koma, ta lankwashe haka a gaban Allah. Duk wannan ƙarfin nata babu, duk wata kuwa tana gun Allah kawai. To a ƙarshe sai da Fadima za a kai mata buraka da asun da asun ta hau, ba inda za ta zame, ba aljanna ba za ta ba, a'a tana zuwa al'arshin Allah ne, daga ita sai Allah sai Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Kowa kuma yana nan ƙasa. To sai a rinka tambaya a muhashar din bayan ta shige, ana ce waya shige? Ai annabawa ne, a annabi Muhammadu ne, a Ibrahim ne, a Musa ne, Isa ne, Nuhu ne. Sai Jibrili ce ya ku mutane, ba wa'annan ne suka shige wa'annan kuke faɗa ba, Fadima ce ‘yar Annabi Muhammadu, ita ce ta shige yanzu tana al'arshin Allah. Abin da Allah yake bata, duk wata mace wacce za ta sha ruwan alkausara, babar annabi ce ko kuwa matar annabi ce, mai bata ruwan sai da Fadima ce. Kin haifi annabi ko kuma annabi ne ya haife ki, an gane ai. Wacce za ta baki ruwan alkausara sai da Fadima.
Matashi ɗan shekara 40 zuwa ƙasa na duniya gaba ɗaya, mai baka alkausara Hassan da Husaini. Daga 40 abin da ya sama, mai baka ruwan alkausara Annabi Muhammadu. To kaga duk abin da ya guda ɗaya ne ake kewayo a kansa, ‘ya'yan annabi ne da jikokin manzan Allah. Da ya gaya ma wannan, ya ce ya kai wannan mala'ika, ƙara mun Fadimatu. Sai ce ya ma'aikin Allah, idan aka shiga cikin aljanna duk wata nasaba da wata daraja ta ƙare badda nasabar Fadimatu Zahra'u. Allah subhanahu wata'ala ya rubuta a jikin gefen Lauhil Mahfuz cewa duk matar da za a ce ta a nan duniya, wato a gaban Allah, ta shiga wuta ko ‘'yan laɓe ce. Ka san ‘'yan laɓe? Kamar a haɗa gidan burodi, wutan nan ta ɗau wuta, a ce kakka faɗa ciki, shiga ciki ka laɓe a ɗan rufe da wannan ƙyauren. Ai kaga za ka ga ƙwara ma ka shiga cikin wutar ko? To akwai ‘'yan laɓe wa'anda Allah yake sa su a gefen wuta, ma'ana ba cikin wutar suka shiga ba, amma nan gun zai ƙoƙona su, itattoya su, isassoya su, ɗiɗɗima su, ya gargasa su, su san Allah a nan wajen. Ka san manzo Allah ce kar ka amincewa Allah abu biyu, lalle kar ka sake ka amincewa Allah abu guda biyu, lalle in baka je a nan ba za ka je a lahira. Shine kar ka amincewa Allah tsoro guda biyu. In bai firgita ka a nan duniya ba, ka ji tsoronsa, to wallahi a ran alkiyama sai ka san Allah Allahu ne a wannan ranar. An gane ai, in ka je da aikin annabi 70 gaban Allah, wallahi sai ka ji tsoron Allah ya ce kai da me ka zo min, saboda yanda Allah yake a wannan ranar kenan. Sai ice ya kai wannan mala'ika ƙara mun Fadima. Ya ce ya ma'aikin Allah, na gani a Lauhul Mahfuz in an tashi alkiyama Allah zai ɗau mukullai guda biyu ya bai Fadima, wannan na aljanna ne, wannan na wuta ne. Wannan duk kike so ki ce ya tafi aljanna zai tafi ba hisabi, wannan yake so ki ce ya tafi wuta, ya tafi wuta ba hisabi. Kaji yanda ake sai da Fadima a ran alkiyama kenan. Annabi ce a taƙaice ta tambayar sa ina bashi har ice wallahi ya ma'aikin Allah, babu wanda isan darajar Fadima duk halitta Allah sai abu biyu. Yace haka wannan mala'ika me abu biyun? Yace Allahu ne da Muhammadu, su kadai ne suka san wace ce Fadima, amma duk abin da zaka faɗa a kanta zaka faɗa ne kawai. Suka yi bankwana, sai annabi ijuyo yace ya Huzaifa Yamani, kaga wannan abin da kaga ya riki bai sama kace ta yi baki ce mala'ika ne, ka ji abin da igayen, ka ji abin da ya gayen, duk igaya ma baki ɗaya. An gane. A sai da Fadima idan ta tawo hanya tana tafiya, wallahi tafiyarsu daidai take da tafiyar Annabi Muhammadu. Haka in ta tsaya ka ce manzan Allah ne wannan tsaye, idan ta zauna sai ka ce a ai manzan Allah ne a zaune. In tana magana in ka laɓe a nan sai ka ce ka leƙo ka ga Annabi Muhammadu. Ita a sai da Fadima. To ita sai da Fadima ita ce sirrin Annabi Muhammadu. Kuma kamar inda na faɗa, duk wani mai daraja da wani mai matsayi da wani mai ƙima in ka ji ana faɗarsa to lalle ɗayan biyu ne, ko ya shafi Fadima ko kuma masoyi ne ga jinin Fadima. An gane. Wata rana Annabi alaihi salatu wasalam ya fito daga masallacinsa na Madina, ya zauna a bakin dandamalin ƙofar masallacin Madina, sai ga sai da Fadima ta taho haka, sai ma'aiki sai ya miƙe. Mutane suna cikin masallacin ba san me annabi miƙewa ba, sun zata tafiya zai, suka ga bai taho ba amma ya miƙe ya tsaya. Sai suka leƙo haka, sai suka ga Fadima, sai suka zo bayan manzo Allah, duk sai suka tsaya. To sannan manzo Allah sai ya fito, ta to dab da za ta zo sai ya tare ta, sai ya riƙo hannunta, sai ya shiga da ita gida wajen iyalansa. Sai yake cewa da su, wallahi wannan da kuka ganta a tsarin addinin Allah akwai mata ƙwaya huɗu. Akwai Asiya wacce aka yi mata laƙabi da matar Fir'auna, akwai Maryam ‘yar Imrana mahaifiyar Annabi Isa, Akwai Khadija 'yar Huwailadu, akwai Fadima 'yar manzon Allah. To wa'annan guda huɗu ne ba kamar su a gun Allah. Duk wata mace bayan wa'annan take bi, duk inda ta kai da kima da daraja tana bayan wa'annan ne. To sai manzon Allah yake cewa akwai mata guda huɗu da ba kamar su a gun Allah, yake gaya mata ga Fadima. Aisha sai ta wuf, sai ta fito, sai ta zauna. Ta ce da mata, ku fito, ku fito, annabi zai ware wasu mata da ba kamar su. Ta tabbata ita ce ta farko, ita Aisha kenan. Sai annabi ce to matar da ba kamar ta a wajen Allah ta farko ita ce Fadima gata, ta bi babata, ta uku Maryam, ta huɗu Asiya. To sai Aisha sai take cewa yanzu ya ma'aikin Allah, Fadima ta fi kowa a mata. Sai ke cewa wallahi ni dai ban san mata da ta fi Fadima matsayi a gun Allah ba, ko ban san mata da ta fi Fadima matsayi a gun Muhammadu ba, sai dai ban san a gunku ba. Aisha ta ce kowace mace. Sai ce to Aisha, na fahimce ki ƙwarai da gaske, wallahi Fadima ta fi Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu. Dama abin da take hararowa kenan, akwai fa wacce ta haife ka. Ice to wallahi ita wannan yar ta fi wacce ta haife ni matsayi a gun Allah. Shi sa ita Fadima tana da girma, tana da daraja. Wani mutum a Kaduna ana laccoci haka, an zo ana maganganu, sai wani ike faɗar wani abu haka na shashin Fadima, bai ma gama fahimtar ta ba ma sosai shi wannan ike faɗar, amma dai yana ɗan ƙoƙari kaɗan. Sai wannan da itashi kawai sai ya jefa ma wata kalma, wallahi sai na ji suna wata kalma da ban ji daɗin ta ba. Sai yake cewa wannan buda yake faɗar wannan abun ɗan shi'a ne, shi sa ke faɗa Fadima, amma Fadima wace ce ita a cikin mata? Ka ji fa wannan maganar, kaga jahili ne, ya jahilci abin gaba ɗaya. A ce gidan Annabi Muhammadu bai da matsayi, kai ai wannan ba ƙaramar asara ba ce. To billahi allazi la ilaha illa huwa, da ƙwayar zarra kaga Fadima ba ta da daraja ko yaya take, wallahi Allah ya shafe ka daga cikin wanda zai musu rahama, ba ka daga ciki kwata-kwata, kuma imaninka ya zama naƙisi, tauyayye ne. Duk abin nan da ake faɗa wallahi kamar ba a faɗi ko ba ne akan sai da Fadima. Tana da matsayi mai girma. Yanzu ban faɗi matsayinta a gun Jibrilu ba, Mika'il, Israfil, Azra'ilu. To shi isa a kullum ake son mutane su rinka fahimtar fa gidan manzon Allah daban. Kuma har inuna wata ice wannan ga matsayinta, ai yana da 'ya'ya da yawa ko ba shi da 'ya'ya da yawa? 'Ya'yansa bakwai ko? Amma da 'ya'yan nan guda bakwai kowanne akwai irin matsayinsa, amma an tattara su, su a kansu suna ganin yadda manzon Allah yake Fadima. Sahabbai kuma sun ga yadda aka yi, kuma in ka ɗauki littattafai za ka ga wace ce sai da Fadima. Saboda manzon Allah ya riga ya nuna ta, ya kuma nuna ta, ya sake nuna ta. To lokaci ya yi ko? 10:30? To sai a takaita a nan ko? Shi to ba laifi. To da ga malam shi ma na sai. To an gane ko? To saboda haka ai a nan za a takaita. Tun daga malam ma shi ma zai dora. Saboda haka to tambaya ce? To
Assalamu alaikum jama'a. Malam, wannan suka rubuta wannan takarda suna tambaya ga masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, masoyi na hakika amma baya sallah, baya sallah. Gashi masoyin Annabi ne amma baya sallah, ko an yi sallar baya ramata. To suke tambaya akai wannan soyayyar tasa ya take a shari'a kuma ya take a addini. Suke malam tambaya wannan bawan Allah a ya aiki makomarsa. A karmakallahu.
To Ya nazari tukun. An gane ko? Wato shi soyayyar Annabi Muhammadu ba ta faɗuwa ƙasa, ita kuma sallah ba ta faɗuwa ƙasa. Ga soyayya ga sallah. To an gane, mun samu a rubuce a littattafan magabata akwai Abu Lahabin, amin manzan Allah ne, baya san Annabi Muhammadu, ko bai yadda da Allah ba, bai yadda da annabi ba, bai yadda da annabtar ba, amma so ɗaya taɓa san ma'aiki, so ɗaya tak, har ma akan wannan san da ya yi ya ‘yanta kuyangarsa. An gane, yana zaune a gida ta zo, ya shugabana, matar ƙananka Abdullahi ta haihu. A'a, me ta haifa? Namiji. Kai ba je, zo mu je. Ito ya ɗauki manzo Allah, kai gashi kyakkyawa kamar su ɗaya da Abdullahi, kai ya fi Abdullahi kyau, kaza kaza kaza, kenan yan taki. An gane ai. To tun daga nan bai kuma san manzan Allah ba, har aka aiko annabi. Duk wata gwagwarmaya kai sa ya ce ma in yi kama manzan Allah shi zai kashi maka ya ɗaure shi, ya yi maka kaza, yi maka kaza. A yaƙin Badar ki gudo, wani sahabi zo kashe shi. An fahimce ni anan? An ji dai miki yin annabi ne ko? Kuma sannan mushriki ne, kafiri ne, amma da baban manzan Allah da shi babansu ɗaya. To wannan idan ka ɗauke shi, wata rana sai aka yi mafarki, an yi mafarki an tashi alkiyama, an yi hisabi, ɗan wuta ya tafi, ɗan aljanna ya tafi, shi ma ɗan wuta ne. Amma ranar Litinin aka haifi ma'aiki, ranar Litinin ya riƙe annabi, ranar Litinin ya farin ciki ya ‘yanta kuyangarsa. To sai aka ga ‘yan wutan Litinin ta zo, sai aka katse bakin wutar, sai aka turo a Lahabin waje, sai ya ɗauki wannan ɗan yatsan, wato sababa ko aka ce wasu ɓa, ya sa a bakinsa yana ta shan ruwa kwat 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 kwat, yana jin daɗi, yana linshe ido. Sai ake cewa wannan ruwan da ka sha da fito da kai da aka yi daga wutar, ƙaunar Annabi Muhammadu ce, wacce kai a ranar Litinin ɗin nan guda ɗaya tak a rayuwarka. Shine Allah ya ce ba za a jefar da ƙaunar da ka nuna ba. Allah baya zalunci, in kai ma abu yana sane da kai zai ma shi ma. Kaga bai taɓa sallah ba, bai ma shi yadda da Allah ba a taƙaice, bare ya ba sai ka yarda da Allah kake sallah ba. To shi bai ma yadda da Allah ba, mushriki ne, bautar gunki. Lata ita ce abin bautarsa. Sai ya ban maka ma ya tafi can kudu da maka, ya je gun Lata sannan ya bauta sannan ya dawo. An fahimce ni? To a ƙarshe amma saboda darajar wannan ranar Litinin da ya nuna murnarsa, ina cikin murna, kuma wallahi tun daga wannan bai kuma san manzon Allah ba. Amma duk ranar Litinin har ta mai zuwan nan sai an katse wutar an fito da shi, ya tsotsi wannan ruwan ya ji daɗi har ilin shi ido, har a ce wannan ruwa da ka sha da sauƙaƙa ma azaba, ƙaunar manzon Allah ce ta wannan awoyi. Shi sa ka ji daɗi wannan awoyi na ƙaunar manzon Allah, sai kuma a mai da kai wuta sai wani satin. Yan wuta in sun tambaye shi ce kai wani abu ne na same shi isin lemun, kuma yanzu ba yanda zan yi. Akwai wani annabi ɗana ne ma, amma kunji kunji kunji, sai a ce sai yan wuta su ce kai amma kai ma tsinan ne, sai ce ai ko ma tsinan ne tunda duk ga ma a wuta. To kowa ya zama tsinan ne, shi tsinan ne su ma tsinannu. To idan muka ɗauki wannan mutum wanda kamar inda nake yawan faɗa, wa'annan littattafai na tarihin manzan Allah, Mawahibul Ladunniya, an kana so ka san manzan Allah ka ɗauke shi, kwai manzan Allah a cikinsa. Akwai kuma kamar su Anwarul Muhammadiyya, sun kawo daraja annabi da matsayinsa da wasu abubuwa. An gane? To duk akwai irin wa'annan bayanan da na faɗa yanzu. To sai malamai suka ce to tunda haka ne, ita ƙaunar manzan Allah, Allah baya barinta. Idan kai lalle Allah sai ya saka ma da wannan ƙaunar. Shari'a ta nuna mana cewar in baka sallah ka zama butulu, shine ake cewa kafiri. Kafiri me take nufi? Butulu wanda Allah ce kai ka ce ba zan yi ba. An gane ai. To Akwai Kitabul Harida. Kitabul Harida an samu sahabi na Annabi Muhammadu, ana ce masa Abdullahi ibn Sultan. Sabon manzo Allah ne, ya zama baya sallah, baya azumi, ina zina, sannan a watan Ramadan ci abinci da rana. Cikin Kitabul Harida a riƙe, baya sallah, baya azumin Ramadan, sannan ya ɗauko mace izo ɗakin matarsa Ummul Hairi ya kwanta, tana kai fa sahabi ne, ka ji tsoron Allah. Ce wallahi na fi ki sanin Allah, na fi ki tsoron sama. Inda nake tsoron Allah wallahi ba ki yi, kuma inda na san Allah ba ki san shi ba. Sabon manzon Allah ne. Ƙarshe isha giya giya. To ana nan ana nan aka zo, ya makin Allah, Abdullahi bin Sultan fa kaji ta'adin da yake. Ce to ku yi masa addu'a, Allah iyaye masa. Ta ɗauro baya so amma sai yayi. Ana nan ana nan, kowa da ya zo, ya ma'aikin Allah, wallahi baya azumi. Shi ɗin e ku kira shi. Annabi ya ce ka zo, sai ce to. Ya tashi zo, da ya zo gaban annabi, ya ma'aikin Allah ga ce ba ka azumi? In zuwa ce a wane ne ya faɗa. Ya ma'aikin Allah, shi riske mun. Ce to ɗauki ruwa ka kurkure bakinka, sai ya kurkure, tashi ka tafi, kakka ci abinci. Ya ce to, sai ya tafiyarsa. Da an gan shi da kuttu an san giya ce a ciki. Ya ma'aikin Allah, wallahi Abdullahi bin ina bayan ka. Zai ce dan Allah ku ƙyale shi, ni ba na so kuke zuwa ku gaya mun. Allah bai ce ku je sai kun gano wani abu kun zo kun gayan ba, ku ƙyale shi. In na ce ku kamo shi da ita ta ɗauro ba za ku kamo shi, za mu kamo, to ku kamo shi. Da ya gan sai cilla kuttun da jifa. Da an zo an kama shi, me na yi, me na yi? In kun kai shi zai ce shari'a kai mun. Ina abar babu, sai a ce a muku bulala 80. To yake dai kamuwa a taƙaice nan ya sha giya sai mutu a kwararo kan hanya haka. Kowa zo sai ya kewaye shi, kowa ya san dan wuta ne wannan a zahirin shari'arsa. Mutane kowa abin ya bashi mamaki. Aka zo, ya ma'aikin Allah, Abdullahi bin Sultan wallahi mutu a tsakiyar hanya. Yace to yana da iyalai, iyalai sai su je su ɗauke shi a sima abin da ya kamata. Aka samu kamar awa ɗaya, annabi yana zaune a masallaci, sai ga Jibril ya zo. Ya Muhammadu, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, bayan haka ka tashi ka ɗauki bawan can nasa, akwai wata alaƙa tsakaninsa da Allah da kai, ka je ka wanke shi da kanka. Idan ka wanke shi kai za ka yi masalla, ka shige gaba a kai ka da shi. Annabi ya tashi da sabbai izo ya kama, ya ma'aikin Allah, Abdullahi ya ce to me shi da ya ce a yi masa? To ba Allah ne mai shi ba ko? To shi ce na yi, ni ma umarni ya ban. Annabi kama suka kama, aka je aka wanke shi. A'a, kowa ya ta bayyana wannan mutum faɗan wuta ne, amma ga annabi da kansa ike wankan gawarsa. Aka zo aka ajiye shi, annabi zo ya masalla. Aka ɗauke shi aka tafi za a kai shi, annabi shige gaba. Aka je suka ga annabi yana wata irin tafiya da aka tafi da ɗage da ɗage da ɗage, wato ibhaminsa na ƙafa yana ɗage har aka kai shi. Da aka sa shi a kabarin sai annabi ya rinka haka, yana dariya, ina haka, har yana haɗa hannunsa da hannunsa. Sabai sun yi shiru, kowa yana mamaki. To sai da aka taho aka da gida, sabai suka ce to ya ma'aikin Allah, ka san shi annabi da sabai in yana zaune haka, in yi haka, sai ya ma'aikin Allah motsi kai ice saboda kaza shi sa na motsa, sai a rubuta. Duk rayuwar annabi sai an rubuta ta. Suka ce ya ma'aikin Allah, wannan mutum da ya ta bayyana ga halinsa, duk mu mun san wannan halinsa, amma ko mun ka ɗauke shi? Ice eh, Allah ne ya turo Jibrilu, suna da alaka da wannan bawan nasa, na ɗauke shi amma wanka amma sallah kamar inda kuka gani kuma na yi. To ma'aikin Allah, an tafi za a kai shi, kana tafiya da ɗage. Ice wallahi da muka fito sai na ga daga sama mala'iku sun yi cincirin su 80,000, Allah ya aiko su su raka na a raka Abdullahi bin Sultan. Duk inda zan taka sai mala'ika ne a gun, sai ta tsakankanin fuka-fukansu nake sa ibhamin kafata in samu wajen da zan samu. Ka ce to ya ma'aikin Allah, to shi me ya aikata Allah? Ce abin da kuka sani a fili kuke gayan shi na sani, amma ku tashi mu je gun Ummul Hairi. Suka ce to ya ma'aikin Allah, an je an sa shi a kabari, kana haka kana haka har kana tafi. Ice wallahi da aka zira sai ga hurul aini, matan aljanna.
Sun shigo kabarin suna ya ma'aikin Allah, ni zan riƙe shi, ni zan bashi ruwan alkawari, ni zan ba kaza. Dan in karɓe su sai nake haka. Shi sa na karɓe su, nake musu murmushi, nake musu haka. Yace ku kiyaye Allah, za ku ga mutum alamarsa ɗan aljanna ne, a gun Allah fa ɗan wuta ne, ku kiyaye da wannan. Za ku ga mutum a gun ku ta bayyana ɗan wuta ne, a gun Allah ɗan aljanna ne. Ko ku gan shi ɗan aljanna ne amma a gun Allah ɗan wuta ne. Ku kiyaye da wannan, kuma ba ruwanku da bayin Allah, ku kiyaye da bayin Allah. Abinda manzon Allah ya fara musu kashedi kenan. Kada ka ga mutum yana wani abu kawai ka ɗauke shi ɗan wuta ne, kai ne ɗan aljanna, kai ka tsarkake kanka, ba haka ba ne. Ta ɗauro can agun Allah baka sani ba akwai wata matsala tsakaninku da shi. Kaga shi wannan Allah ya ce suna da wata alaƙa da shi, gashi mai sabo ne amma suna da alaƙa da Allah. Aka ce a tafi gun Ummul Khairi matarsa dan a ji menene labarinsa. Aka tafi da sabai, ana zuwa ta hango su, ta ɗauko tufaniya ta sa, ta ɗauko gwafa ta danne. Annabi zo ce ba kya nan? Ta ce ina nan, dan Allah ni fa ba ni ne aikin nan ba fa, shi ya aikata kayansa. Bata san abin da ya faru ba. Ita wai an zo ne ko za a binciki wannan zunubin da ya. Ali ce ki buɗe, ma'aiki ne zo ya tambaye ki, ni fa ba ni ne zunubin nan ba, shi fa ya aikata kuma ya tafi da kayansa. Ali ce abin da yasa aka ce ki buɗe wannan fa ba rufewa kike ba, da annabi ya ce ya ɗauke, kawai ɗaukewa za a buɗe ɗakin shi kenan. To kar ta yi tunanin ta rufe ne. To jin wannan ta san kuma sabon manzo Allah. Sai ta cire, tana fitowa sai ta faɗi waje ɗaya kusa da ma'aiki. Sai ce ai ba wani abu na zo tambaye ki ba, me mijinki ke aikata? Ta ce to in na ɓoye ma Allah zai baka labari, an ce Allah ina gaya ma duk abin da aka ɓoye maka. Ni dai na san yana zuwa da mata nan ɗakin, kuma in ne maka shaidi. Sai ya ce ya fi ni sanin Allah, ya fi ni sanin ka. Sabai suna ji, an gane ai. Kuma wani lokacin ma azumin Ramadan baya yi, kuma yan kutunan nan ma da ka gani duk igiyarsa ce, in ya sha sai ya ajiye ana. Shi za ga mutum ya to yana tangaɗi na giya, kai tunanin wannan ɗan wuta ne. Ba a yanke mutum wuta wallahi in ka san Allah. Shi sa annabi ke cewa fa Allah fa sai ka bar shi a inda kake neman sa. An gane ai. Shi sa kullun zunubi fitinannen abu ne. Kar kai tunanin wancan abu kaza ike yi, kai dan baka yi shikenan kai dan aljanna ne, shi da ike dan wuta ne. Ba haka ba ne abun Allah. Kaga a ƙarshe ta ce kuma sallah ma in na ce yi sai ya ƙi. Annabi ce haka ne. To baya wani abu na alhairi sai dai kawai wannan abun guda huɗu. To idan watan Rajab ya zo, watan Rajab, an gane, watan Rajab shi kadai a shekara yakan ware shi, baya shan giyar, baya zinar, kuma ya azumi, kuma ya ta salloli shi kadai, shi kadai wannan watan. Kuma idan ya gama sallar, in ji yana ta wani kalmomi na istighfari, har da sunan kama ike haɗawa. Me ike cewa? Sai ta ce to ka je har na haddace ma, saboda yawan yi ina kasa kunne na haddace. Annabi ce alhamdulillah, Aliyu zo ka rubuta. Rubutun Ali shine haka iji, in ya ji ko tari ta in ya zo gun sai ya tari, saboda ƙwaƙwalwa da Allah ya sai dai Ali. To shine fa ta gama gaba ɗaya. Annabi ya ce kaza, yi maganganu akan maganar wannan. Da ta gama sai ya ce to wannan ya karanta wannan sau ɗaya za a ba shi ladan wannan kaza, in shi baya irin wancan aikin ma. To a taƙaice akwai irin waɗannan da dama. To abin da nake so in ja hankalin ma'anan shine, ita dai as-salatu imaduddini, man aqamaha faqad aqama ad-dina, wa man tarakaha faqad taraka ad-dina aw faqad hadama ad-dina. Sallah ita ce ginshikin addini, ita ce in kana yi annabi ce da an ganga an ga mai imani. Shi sa a shari'a idan mutum baya sallah da an gan shi an san wannan mutumin lalatacce ne. Idan aka koma tauhidi, abin da ake buƙata ba sallah ake buƙata ba, ya imanin ka ike da Allah a zuciyarka, yaya biyayya ka take da Allah a cikin zuciyarka. Su ma'abota sufanci ga malam nan a zaune, su bigiran abin da suke so a zuciyarka, yaya Allah yake a cikin zuciyarka. Su wannan imanin akan wannan kadamin ake tafiya, ba akan waccan sallar ba. Sallah wata aba ce daban. Shi yasa yanzu misali sai na cuci malam ₦20, sai na ki sallah ta kwana 10 ko ta kwana 20, sai muka je na mutu, shi ma ya mutu, aka tashi alkiyama. Wallahi ba zan tunanin waccan sallar ba a gun Allah Tunanin kuɗin wannan zan yi a gun Allah. Waccan sallah Allah zai ce na yafe ma, amma biya shi kuɗinsa. Ni ba zan yafe ma haƙƙin wannan ba, amma ni na Allah na ban ma, domin in duniya ta taru ta bauta mun, ni ban ƙaru da bautar da take mun ba. In ta saba mun kuma wannan saban bai rage mulki na ba. In na musu kyauta taskata tana nan daram, taskata ba ta raguwa. Wannan siffa Allah kenan. Shi sa in haƙi na Allah ne to yana da sauƙi a gun bawan Allah, a gun Allah. An gane? Nasi ya tabbata cewar idan mutum ya toye sallah ko azumi ko zakka ko haji, wannan haƙi ne na Allah, ba haƙƙin kowa ba ne. Allah zai iya yafe maka wannan, amma ba zai yafe ma haƙƙin ɗan uwanka musulmi ba. Ya fi tashin hankali a gaban Allah. An fahimce ni ai. Wannan kuma da nake faɗa hadisai ne na Annabi Muhammadu. To shi sa abin yake guda biyu. Akwai shari'a kamar inda ya ce a shari'a, in a shari'a ne idan mutum ya bar sallah abin da za a ɗauke shi wannan mutum banza ne. Ya yi ta ya daina, ya yi ta ya daina, an ce ma ya ce ba zai ba, wani lokacin ya je yi, ko baka sanya yake da Allah ba a ɓoye, kai dai a zahirin shari'a baya sallah, a ɓoyensa baka sanya suke da Allah ba. Yanzu kamar wannan Abdullahi bin Sultan, sabai kowa ya san dan wuta ne, amma ƙarshe zama dan aljanna ne. Ai an fahimce ni. Kuma idan ka ɗauki wancan magana ta Alƙama akan mahaifiyarsa, kaga ga sabon Annabi Muhammadu bai taɓa shan giya ba, baya kallon matar banza, mai sadaka, mai zakka, mai bin Annabi Muhammadu, sallah ba ta fice shi, mai taimakon al'umma, masanin haƙƙin makotaka, komai yana yi. Amma sai ya dan wani abu kankane tak da yake haƙƙi ne na uwa, sai Allah ya kama shi da wannan. Amma wannan duk abin da yake sai Allah ya kau da kai akan abin, kawai ice shi ya man rahama, ya san tsakaninsu da shi. Shi kuma Allah matsayinsa ba a tambayarsa abin da ya aikata. La ya sa'alu ko yawwa, ba a tambayarsa abin da ya aikata wahu, amma su halittu gaba ɗaya kowa Allah zai tambaye shi. Amma shi Allah in yi abu daidai ne baya kuskure. Ba za ka ce Allah yana kaza kai man rahama, ga mai binka kuma kai man kaza. Kaga dai wannan Alƙama wallahi duk wani abu da ka sani na haƙƙin Annabi, na haƙƙin Allah, na haƙƙin duk yana yi. Amma sai ya ɗan wani tuntuɓe, mu a gunmu sai mu ga ƙarami ne, domin shi wancan ɗan tuntuɓen da ya mu yanzu a gunmu wallahi ɗan gutsili ne ba shi ma. Me ya saɓan da yi? Kaga fa sallah ba ta fice shi a bayan manzo Allah, kullum yana gaban Annabi, ya shiga gidan Annabi, ya zakka, ya sadaka, ya taimaka makota, ya san haƙƙin musulmi, in za a yaƙi ya ka taimako. Amma sai i gina gida kyakkyawa, izo ce da mahaifiyarsa, baba na gina gida mai kyau, amma Allah ke newa ya ɗauke ta ya kai ta gidan, ashe ranta bai so ba, akan wannan iso ya zama ɗan wuta. To yanzu mun agunmu ne yaya? Ai ka ga mu agunmu dan ka gina gida ka kai mahaifiyarka sai ka gama ma biyan ta hakinta. To ita lokacin da ya ɗauke ta ira kice ta da kayan ta ya kai ta gida, ya ce gashi nan gidanki ne ke kaɗai, kuma wallahi baya ci sai ta ci, baya sha sai ta sha, baya canja riga sai ya canja mata. In safin yamma ta yi, idan ya zo gidanta ya zauna suna hira suna hira har sai ta yi bacci, i gyaggyara mata ɗakin i komai, sannan i fito bata sani ba i tafi. Asuba tana yi ya sallah sai gun babarsa. Amma dan me bai taso da matarsa i dawo gunta ba? Tana ganin ya fifita matarsa a kanta, wannan shi ya hana shi imani. Ka ji maganan nan fa, saboda mai haƙi ne na wani. To mu kiyaye haƙƙin Allah daban, haƙƙin iyaye daban, ai haƙƙin musulmi daban. An gane ai. Kaga akan wannan matarsa Zainab ya zo zai mutu, hankali ya tashi, ta turo a zo a gaya manzo Allah ga sahibinsa yana cikin wani hali. Annabi ya ce da Umar da Bilal da Anas, ku je ku laƙana ma kalmar la ilaha illallah. Suka zo suka samu Alƙama, ya jikin naka? Annabi ya ce a gaida kai. Suka ga ba magana, suna cewa hatta kai suna cewa qul la ilaha illallah, ya kasa faɗa. Haƙoransa na sama ya haɗe da na ƙasa idantse yana makyarkyata. Suka zo ce ya ma'aikin Allah, ai abin ya ci tura. Annabi ita so da kansa, kalli tsarkin baki irin na Annabi Muhammadu, izo ice Alƙama qul la ilaha illallah, sai ga yana tsuma, haƙoran sun haɗe. Annabi sai ya tashi sai ya ce ke ina Zainab? Ta ce gani. Ba shi da uwa ne ko uba? Ta ce eh yana da uwa. A ina ne waje kaza? Ce Umar Bilal, ku je ku ce babarsa ta zo, in ji Muhammadu. Suka tashi suka tafi, aka je aka same ta, suka gaisa. Ma'aikin Allah ce ki zo. Ta ce ni eh annabi eh, me aka yi? Ɗanki ne ba lafiya yana suma. Ce au, ku ƙyale shi, ya fi son zama da matarsa akan da ni. Wallahi wannan abin shi yana imani. Da ba manzon Allah a banza zai mutu. Shi sa wallahi mu kiyaye kanmu, in muna da uwa ko uba mu kiyaye, muna cikin haɗari na ƙarshe. Duk irin ibadarka da Allah ta banza ce in baka bi su ba. Kaga wannan sahabi ne fa na ma'aiki, sahabin manzon Allah, kuma tatacce, ba shi da wani munafunci a tare da shi. Amma kaga a ƙarshe suka dawo ta ƙi zuwa, suka zo gun annabi alaihi salatu wasalam. Mun je ta ce in dai shi ne ya ƙyale shi. Annabi ce ku je ku ce ni ne fa nake kiranta. Aka zo aga ta ce ku ce dan Allah ya haƙuri, wallahi ban ƙi amsa kiransa ba, kawai ɗan ne ba zan je gunsa ba. Umar yazo ya ma'aikin Allah, wai Umar ba za ka iya ɗauko ta bane? Yace zan iya ce ɗauko min ita. Kaga magana ta ƙare. Umar yana zuwa ya ce ki zo, a ku je, ce to dama ce in ɗauke ki, a to tsaya mu tafi. To saboda zai aka faɗa haye ka ta dire ta gun annabi. Ta zo da sandar ta gaban annabi. Da Allah me ya haɗa ki da wannan ɗan naki? Ta ce wallahi baya hana ni ci, baya hana ni sha, baya hana ni sutura, duk wani abu na haƙina yana ban, kuma kullum sai ya je gona da safe da rana, in ya je da yamma ko wallahi ban san sadda bacci ke ɗauke ni gudu ba. I gyaggyara mun, kuma asuba ta ne in ya sallah zan gan shi. Duk wani haƙina ine, ƴan uwana duk suna gaya min ina zuwa i kyautata wance, kyautata wance. To ki masa afuwa. Ta ce a'a a ƙyale shi. To me ya miki? Ta ce ni abin da ya ɓata rai da shi, sai na fahimci ya fi son matarsa a kaina, domin ya yi gida ya ɗauko ni kawai ya zo ya ajiye ni je can sai hidima da matarsa. Ka ji fa wannan abin. Abu ta kudirce bai shina ba a ranta, wanda mu annabi ya ce ma ba a kawo mutum da zunufin da ya kudirce a ransa mutuƙar gabansa ba ta yi aiki ba, kuma harshensa bai faɗi abin ba, amma abin sai ya aiki akan alƙama. A ƙarshe annabi ya bata baki ice to in dai a wannan ne ina nema masa afuwa, ke ma ai ne kiran ki farkon marra dan bai miki zo kira na ba, ai ni annabin Allah ne. Ta ce ka yi haƙuri dan Allah. Ice to na yafe miki, ma yafe mas. Ta ce ya ma'aikin Allah ƙyale yaron nan na san shi. Ka ji ba annabi da ya ga zai mutu, an zo an gaya masa ya ma'aikin Allah mutuwa ba zai fa, alƙama mutuwa zai. Sai ce kun ga ku ɗauko wuta, ai ku ɗauko itace a haɗa wuta a ɗora shi ya mutuwa shahada, dan wallahi in bai ci wutar duniya ba sai ya ci ta lahira. Ka ga fa sahabin manzon Allah ne, kai da wa kuka zauna kai kuma? To gaskiya ne ai, wancan ya zauna da mai magani ne shi, ga manzon Allah magani ne, shi yasa da abun ya zo ya man magani, an gane ai. A ƙarshe aka haɗa wutar, yace a ɗauke shi a ɗora shi da sauri, aka ɗauko shi a sansankame, ta riƙe ta ce haba ya annabin Allah, ɗa ni na yabe shi. Ce to a gaban ki Allah zai karanto laifinsa ya sa shi a wuta. Ta ce to a mai da shi, aka mai da shi ɗaki. Ta ce to har ga Allah, Allah ya ga zuciyata na yafe masa. Annabi ce Umar leƙa ka gani, yana leƙa sai ta da ya buɗe idonsa. Ya ce alƙama sanne ce yawwa. Ya aka ice wallahi wani abu ne iriƙen maƙogaro, iriƙen haƙori, ashe haƙin uwa ne. In riƙe maƙogaron ya riƙe haƙorin, la ilaha illallah babu ita a ciki. Kaga mu kiyayi iyayenmu. Kaga dai gayi zaka ga in wani matsayi ne ba kai wancan alƙama ba, in ka gan shi ka gota kowa, shi kansa in ka gan shi ka gota kowa, to shi ne fa abin ya faru a kansa. A ƙarshe da annabi ya taho sai ji alƙama ina la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Annabi yana shigowa yana mutuwa, yana shigowa, ita ce kalmar sama ta ƙarshe. Kaga idan mun duba za mu gani idan aiki ne ike ba da aljanna, alƙama mai aiki ne, amma duk Allah sai dakatar da aiki saboda mai akwai haƙƙin wani a kansa, ita ce uwarsa, an gane ai. To saboda haka idan muka ɗauki waccan maganar cewa mutum baya sallah kuma an ce masoyin annabi Muhammadu na haƙiƙa, to ya kamata shi manzon Allah a shari'a idan muka duba za mu ga da Allah ya ce Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Saboda me wannan aya ta sauka? Annabi tunda ike in dare yayi kullun sai ya sallah 50 daga safiya zuwa dare.
Bai da zunubi, bai ba a baya, a tsakiya babu, a gaba bai da shi. Amma wallahi kullum sai sallan nan raka'a 50. In aka yi kiran asuba ya raka a fujiru biyu, isallaci asuba biyu. In aka yi kiran azuhur ya raka'a huɗu, ya azuru huɗu, magariba ya yi ta uku, ya mata nafila raka'a shida, ai insha'i raka'a huɗu, qiyamul laili 10, shafa'i da wuturi uku, 50 kenan ka bi 50. Haka annabi yake yi har ya bar duniya. To kaga da kuma in yi tashi guda 13 nan da yake ta dare ko 11 a wata ruwaya, wallahi jinin nan ɗinsa sai to nan itaru, kafarsa nan ta rinka yami ta kumbura saboda tsayuwa gaban Allah. Baya bacci saboda sanin Allah da iya bauta Allah. Sai Allah ya ce to baha, ba mu sauka ma da alkur'ani dan ka wahala cikin dare kafarka tana kumburi ba, akan wannan ta sauka. Aka sauƙaƙa ma, aka hafafa ma, amma bai daina ba. Wannan ƙiyamar lailin ta zama wajibi a kansa. To dan Allah, in kana son Annabi Muhammadu so na haƙiƙa, to sai ka dawo ka ga mai manzan Allah yake yi, ka ɗan kwaikwayi wani abu. Kuma ba abin da annabi ibn nacewa kamar sallah. To kaga mumini na gaske bai kamata iban sallah ba. Duk waliyan nan da ka gani ba komai ne iba su walitta ba, abu ne. Na farko san Allah da sallah, na biyu sanin dokoki da ƙaunar manzan Allah. Kaga abun nan biyu wallahi shi ke bada walittaka. Hanya kuma a buɗe take, in za ka iya ga fili nan. Kana cewa sallan nan da kake gani ba ƙaramin abu bace, dan ita ce farkon hisabi yanda Allah ya ce a ranar alkiyama. Farkon abin da za a fara ma hisabi akan ayyukanka, kakkai tunanin nayi kaza, a'a, sallah. Da ka zo kan siraɗi, tambayar farko kana tunanin zunubi ko wani abu, sai a ce a buɗo sallarsa tukun. In ta gyaru, to duk ayyukan naka na gaba guda shida da za a tambaye ka duk sun yi kyau, ba za ka samu wata feluwa ba a tafiyarka. Amma idan sallan nan ta ruguje, to afuwar da Allah yake sai ce a duba nafulfulinsa a cike ma gurbin farilla. Idan ba nafula kuma ga ta duk kaca-kaca a lalace, sai a ce to hauka tafi ga siraɗin nan, ga kanan gashi ƙasa wuta ce, kaifinsa kamar reza, tsininsa kamar allura, to ya za a yi? Kuma dole sai ka hau. Duk abin da Allah ya halitta, in dai ɗan adam ne shi, sai ya bi wannan siraɗin. Me fara shigewa? Annabi Muhammadu. Kaga kotun da ya bi, kai ma sai ka bi. Ma minkum illa wariduha, Allah ce ba wani daga cikin ku sai ya bi ta kai. Wannan abin tabbatacce ne, hukuntacce ne a wajen Allah. Shine ƙarshen ayata Alƙur'ani. To da fatan shi da ice ina son ma'aiki, in dai son nasa na haƙiƙa ne. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ya jiya asibiti, Shehu Naziri shine ya rinka jiyarsa. Wallahi duk inda isa minti 5 sai ya ce kai, lokacin sallah yayi? In yi ce a, sai ce to da ya kusa ka gayan, da ya kusa sai ya ce ya kusa, ce ba da ruwa. Tun yana alwala har ya ka sai ce min alwala, fuskantar da ni alƙibla, sallah. Shehu Naziru, ka kula da sallah, shi ne wasiyar Shehu Ibrahim Nyass. Ka ɗauki Hayati Shehu, littafi ne na ana sai da shi, da ka je kasuwa a ban Hayati Shehu Ibrahim za a ɗauko a baka, ka gani ka ga yadda ya. In masoyin Shehu Ibrahim ne kai, zaka dangana abin da wannan hanyar, to ka je ka ga ya Shehu Ibrahim yayi. A daren sai sallah raka a 1000, wallahi raka a 1000 fa, ina tsaye gaban Allah. To duk wayannan waliyan ba wai bacci suke yi ba. Qur'ani kuma inda zaka ce bismillahir rahmanir rahim, haka suke wa Alqur'ani daga alifin zuwa sun ara, su sauke shi a dare, kankanan abu ne. Shi Ahmad Tijani da shi ke shafa'i da wuturi da Alqur'ani, domin dokan ma Tijjaniya karatun Qur'ani, dole sai ka zama mai karatun Qur'ani. Haka Shehu faɗa, yace to ka karanta Alqur'ani kullum. Yace to shehu, kullum a karanta Qur'ani? Yace to rago ne kai a Tijjaniya, ka karanta a sati. Ce to in ban samu iko, ice to karanta a wata, wata ɗaya dai ka karanta Alkur'ani, ai ka yi kullum ka izu 2, ka ko ƙarshen dai ragwanta kenan. In ba zan iya ba, ice to kai a wata 2 kullum izu 1. An ba zan iya, ce to ba za ka yi Tijjaniya ba, kai ba za ka iya ta ba. To kaga an ɗora mu akan inda za mu rinka zance da Allah, muna hira da shi. Manzo Allah kuma yace in kana so ka zauna da Allah kai hira da shi, ɗauki Alkur'ani. To kaga kenan su waɗannan waliyin akan wannan suke ɗora mu. Duk.
Wanda zai fito ya ce wai an yi kaza ko baya kaza shi kaza ne, a ba haka abun yake ba. An gane ai. To da fatan Allah ya samu dace, kuma shi Allah ya sa ya ji nasiha, ya dawo ya ci gaba da sallarsa wacce iman ta bai ba a baya, kawai ya tunani ice ai ta kwana 10 ce, iwara lokaci ɗaya ta kwana 10 sa, ko kuma iyi ta bisa nizami. Idan yazo zai asibahin yau, sai asibahi ɗaya ta bayan da ake bin sa, sai asibahin lokacin. In yazo azhur, ya azhur ɗaya wacce ake bin sai ya azhur ta lokacin. A haka in ya ta kwana ɗaya, kaga ya ta kwana biyu kenan ko? To yana ƙirga yau na ya rage ɗaya, har in ya je 10 shi kenan. Ba sai ya tsaya tunanin ai yau ta shekara ka, a kawai idatse, sannan sai ya istighfari ya tuba, shikenan Allah ya karɓe shi, kuma ƙaunarsa da manzon Allah tana nan. An gane ai. Allah ya samu dace. Yawa.
Karbakallahu, sai ta biyu ya ce yana so malam ya yi tahaliki a kan cin naman mutum, yi da mutum. A ita yake neman malam ya yi tahaliki, da fatan Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya saka da alheri.
Aikin mutum ɗin sosai. To gaskiya ne, ka san addinin ne faɗi ne da shi, duk inda ka taɓa sai ka ji shi ba magana. Allah ka samu dace. To yi da mutum gaskiyar magana mummunan aiki ne, kuma mummunan abu ne, kuma ba shi da kyau ko kaɗan. Annabi Muhammad ya hana, Allah a cikin Alƙur'ani ya hana, domin ƙarshen lalacewa ta musulmi, ƙarshen lalacewa ta musulmi i zauna ya rinka faɗan laifin bawan Allah, ya rinka cewa wane kaza ike. Abin da aka ce iman nasiha, nasiha ita ce ta fito a cikin addini, an gane ai. Idan mutum misali ka fahimci wannan mutumin yana wani abu na zunubi na fili, to ba zuwa za ka samu abokan iyayensa ba ko abokansa ko maƙocinka ku zauna ku rinƙa yi da ɗan wannan unguwar ta ko ɗan maƙotan naku, a'a, kai da shi je ka kiransa wani zoman ta ɗaura, dama yana ganin ka da girma, yana sinkewa kana cewa matsonan, ka ba shi hannu ma yana ƙi, ku gaisa da shi ya fahimci cewar yana da daraja fa a gunka shi kansa, an gane cewa na kana kaza kana kaza, wannan abun da kake bai kamata ba, kai wa kanka faɗa saboda gaba ba yanzu ba. Duk mutumin da yake aiki mara kyau ba lokacinsa zai duba ba, lokacin gaba zai duba, me zai haifar masa a gaba, matsalar a gaba take. In mummunan aiki ne akwai mutuwa fa, kuma akwai kabari. Ya san kabari, ya ce ana hufurun min hufirin nar, ni rami ne fa daga ramin wuta in asaita, in ka saba Allah. Kuma ice ni dausayi ne min riyadul janna, daga dausayin aljanna in abata, amma in ka ba Allah. To ijanyo nasihohi na duniya da na lahira i masa, ka nemi mutuncinka a gun 'yan unguwarka da abokanka da sauransu. Mutunci ita ce siffa annabawa, rashin mutunci siffa ce ta kafirai da munafukai. Kaga bai kamata kana wannan ba, wasu can ba sa ƙaunarka, wannan abun da kake daɗi suke ji, amma an kai kanka faɗa miƙiyinka ma kuma sai ya rinka jin haushin kansa. Ka ba shi nasihohi dai a taƙaice, kar kai ma hawan ƙawara, dan addini ya hana in zaka bai mutum nasiha kai ma a cikin mutane, kuma ya hana kai ma hawan ƙawara, an gane. Tunda kaga misali Allah subhanahu wata'ala ba annabi Musa zai aika gun Fir'auna ba, ai kaga Fir'auna ya riƙi annabi Musa tun yana ɗan kwana 40, aka ce kwana 18, aka ce kwana 20, sai da ya shekara 40 a gidan Fir'auna, cinsa da shansa da suturarsa duk Fir'auna ne ya masa. Kuma an san matsayin Allah dai, an gane ai, kuma an san girman Allah. Amma da Allah zai aiki Musa mai ice masa? Sai ce in ka je ka gaya masa magana mai taushi, la'allahu ya tadhakkaru aw ya kasha, tsammanin in kai masa layyinan ɗin nan ka tausasa harshenka, ko ya dan wa'azantu da wa'azin da za ka yi, ko ma ya ji tsoron Allah. Allah ne fa ya aiken, zai iya cewa Fir'auna zama mai imani ba sai ne ya aike ba, shikenan magana ta kare. Amma dan Allah ya kafa hujja sai ya ce je ka kai man magana ta ladafi ta nutsuwa. Duk da ladabin da yawa Fir'auna yana zuwa ya ce a jiya sashi a kurkuku. Aka kama Musan da Haruna aka ɗaure su. Haruna shine wanda ike wa annabi ike wa Fir'auna fifita a dama.
Mahaifinsu kuma Imrana a bayan Fir'auna yake tsayawa. Amma da ya je da wannan aka kama Harunan, aka kama Musa, aka kai su kurkuku aka ajiye. Saboda mai Allah ya faɗi wannan? Dan mu al'umman manzon Allah mu je abun fa da wancan kafirin ye, Allah ne ike masa ladafi, shi kuma ike bijirewa Allah, dan a san Allah baya zalunci. To mu ma kamar haka ne ai. Saboda haka shi ko munafunci yana sawa mutum ya zama ƙasƙantacce yayin da wannan kake da shi ya gano kana yi da shi, kuma zai iya gaya ma maganganu, zai iya zagin ka, duk girman ka zai iya ci ma mutunci. Saboda mai ka zubi da kimarka, abin da Allah ya ce ma da abin da manzon Allah ya ce kai ma baka yi aiki da shi ba. An gane ai. Kuma an tambaye manzon Allah, ma'aikin Allah, hi da mutum koda yana aikata abu, misali mutum ne yake shan taba haka sigari, ba za ka yi man nasiha ba, sai ya koma go ɗaya, sai ka ai yaran nan bai da kunya kaza ike ka toran da iji ka a kunnensa, kima ka ta zube a idansa. Wani ma in ganka zai ɓoye saboda girmama ka, amma sai ka tono shi ka yi da shi. Kaga wannan kuskure ne, ka saki mai hanyar addini. Amma da za ka yi kiransa kai dai ka bashi nasiha, to ta ɗauro yana ragewa har ma ya daina. Dan wani mai laifin, annabi ya ce wasu masu laifin ba sa son su yi a ransu, amma dole sai sun yi, irin su ne Allah yake gafarta musu tun ma kan su ce astaghfirullah, tun kan su ce astaghfirullah alazim Allah yake gafarta musu. An gane ai. Wani ce to ya ma'aikin Allah, ko da yana abun kayi da shi, ce a ai dama idan mutum yana laifi in ka faɗi laifin shine kai da shi, in baya laifin ka faɗa ai kai ma ƙarya, ka ƙago ƙarya ka dangana shi da ita. An gane ai. A ƙarshe wata rana Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya je unguwa ya dawo, sai to da cinyar akuya a hannunsa, ya zo i shiga sabai, to suna zaune, ya tone wani yanka ce ya ma'aikin Allah, wannan karfata ce. Da yake manzo Allah yana son kafaɗar akuya, a cikin nama kaf annabi ya fi son cinya akuya. Iyan ko ibashi annabi ito da wannan karfatar, sabai suka gani suna murna. Zaidu ina zaune, i shiga da ita gida, sai suka ce da annabi ya shiga gida ana ta murmushi ana ta barkwanci, suka ce Zaidu shiga ka ce da ma'aikin an gasa fa muna nan. Zaidu ya tafi kan yi karasa, suka ce a ai Zaidu kaga bakinsa hakunna ya ga nama sai murna yake, ya kwalla farin sai ya ci nama, yanzu zuwa zai wa annabi katsalandan sai ya bashi. Kaga sun faɗa abin dan a gabansa ne ba su iya faɗa ba. Yana shiga ice ya ma'aikin Allah, ai sahabbai sun ce idan an gasa naman su ma fa suna nan, sun san wannan cinyar za ka iya biya mutum 1000 kowa ya ci koshi. An gane ai. Sai annabi ya ɓata rai, ice ka je ka ce sun ci nama, wani nama suke buƙata? Zai bi dace kai da kun ci nama kowa a gida da darensa da komai, shi bai san yin da aka yi da shi, shi da cin naman da aka yi ba. Kai ka ci? Wallahi ban ci ba, ni ma wallahi ban ci ba. Ije ga annabi sun ce wallahi ba su ci nama ba ya ma'aikin Allah. Ice ka ce na rantsi da girman Allah sun ci nama, ka je ka gaya musu haka. Iga annabi ya ɓata rai. To annabi ba ya ce wallahi a gaya muku kun ci nama, kuma ransa a ɓace. A'a kai da ka ci nama? Wallahi ban ci ba. Kai ba? To ai ya ce ka ci, tunda ya ce ka ci ka ci. To sai ga manzo Allah ya fito, sai ce na ce kun ci nama, kun ce ba ku ci ba. Suka yi shiru, ba wanda ya ce kala. Wa ya aiki Zaidu? A mu ne. To waye da shi? Eh to wane ne ya ce Zaidu ya ga nama yana ta dariya zai zo ya matsa gidanka sai an bashi. Ce to waye ce ya gaya masa haka? Waye ce ya gaya masa haka? Suka yi shiru. Sai ice waye i faɗa? Wane ne taso? Su waye suka yi dariya? Duk mu duka ne. Ice to duk kun yi tarayya da shi. Shi sa idan mutum ya zo da wani agunka kai ba kai ba, ka yadda da abun, to kai da shi daidai kuke. Annabi sai sun ku ya ɗauki tsinke, ice kai da kai da shi buɗe bakinka. Wallahi da ya buɗa da annabi ya sa wannan tsinke a tsakanin haƙoransa da ijawo, sai ga wata tsutsa katuwa da haƙora da kai da kunnuwa ta faɗo iyanan ɗinsa, iganta duk suka miƙe hankalinsa a tashe. Annabi na saki sai ta koma, ita ba zai ciro ta iji babu. Annabi ce duk wanda kuka gani a ran alkiyama ya tashi da wannan tsutsotsin sun zubo masa nan, me yi da mutane ne? Kaji ɗaya kenan. Su waye suka ji suka yi dariya? Duk mu ne ya ce ku zo. Duk wanda annabi ya ɗauki tsinke ya kara a kunnen da ka ji kai dariya, sai wuta ta kama tsinken a hannun annabi ta ƙone, ya saki tsinken.
Ce duk wanda ka gani a ran alkiyama wuta ta yi dan kunne tana fitowa nan, wannan iji an yi da wani ne iyadda. Shi sa kenan da mai yin da mai jin daidai suke. Kuma wallahi ba zan muku magana ba sai Allah ya muku magana. Kun ji na gaya muku. Annabi shiga gida, suka shiga tashin hankali. Kawai fa Zaidu ya ga nama, kai ka duba wayan da muke a yanzu. Anya. To mu ka duba wayan da muke yanzu. Wannan fa na Zaidu ya ga nama ina dariya zai matsa gidan annabi sai an ba shi ne yin. Mu ko yanzu da zaka ciwo mutum mutunci a bayansa kai masa kat duk laifinsa ma sai ka lissafa. Kaga muna da aiki, wallahi muna da aiki. Jan aiki muke da shi. Yi da mutum ba kyau, haram ne. To a ƙarshe bayan wannan abu ya faru, annabi baya kula su, su zo su zauna a yi sallah da su, suka tuba suke ta hawaye idan su ya ja, da sun sani da ba su wannan saboda mutanen kirki ne. Ka san abisa mutumin kirki ba munafiki ba, ya fi kowa tashin hankali. Dama in munafiki ne ma ba zai damu ba, dama shi munafiki ne ya san matsayinsa. To a ƙarshe sai da Allah ya turo da aya, na ɗan manta bayan ta kaɗan, amma ƙarshenta ahibbu ahadakum an ya'kula lahama akihi mayyitan fakarhitumu. An fahimci wannan. Yanzu kuna so ku ci naman ɗan uwanku mushe ku ci. Ma'aikin Allah ai ba ma ce to fakarhitumu, ku ƙi da ƴan uwanku, babu kyau. Ƙarshe Allah aya ce to ya gafarta musu, aka karɓe su, aka yi musu wanka. Daga nan da ka zo za ka yi da wani kawai sai mutum ya tashi baka inan, a to ka goga mun masifa. To shi ne, to ka gai da mutum kenan ba shi da kyau. To Allah ka tsare mu, kuma Allah ka hana mu ganin laifin ƴan uwanmu. Shehu Usman bin Fodi radiyallahu anhu yayi ihya'u sunna wa Ikhmadul bid'ati. Ka ɗau farkon ta ma shimfiɗar ta kawai in ka ɗauka. Ice akwai wasu mutane suna faɗan laifin mutane amma ba sa laifin. Su kuma wancan suna laifin ba sa faɗan laifin mutane. Da Allah ya tashi, su da ba sa laifin suna faɗan laifin mutane, sai Allah ya ɗauko laifin ya sa musu suke laifin. Su ko masu laifin suka daina, kuma dama ba sa faɗan laifin wani. Farkon Ihya'u Sunna abin da ya fara sa kenan. Ice kakku ji na ce Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ku ɗauka na yi ne don in ce wani fuska ko in ce wani kaza. An fahimci wannan ai. Ya shimfiɗa ya faɗi wasu maganganu da waye da sauransu, sannan ya ci gaba da wannan littafi nasa. Wannan in ka ɗauki wannan littafin kana karanta za ga saɓanin ma abin da ake faɗa a baki, duk saɓanin abin da ake faɗa ne a baki. Dan shi da ya fara lissafo bidiyoyin ma sai ka ji kowa ɗan bidi'a ne, wallahi kowa ɗan bidi'a ne, duk wanda ka gani yana yin ta. To abin da ya fara cewa ice farkon bidi'a surfa abinci da tankaɗe shi. To waye baye? Akwai wanda baya yi? To za ka ci tankaɗaɗɗe na turawa ko kuma a yi a gidanka. Ice farkon bid'a a addinin musulunci, annabi bai san rariya ba, bai riƙe ta ba. Kuma duk abincin da aka surfa wallahi manzon Allah ba zai ci shi ba, tunda yake bai taɓa cin abin da aka surfa shi ba. Kamar zai ci alkama a fitar da dusar ta, ai ba zai ci ba. Kamar a ce da dawa a ce zai ci ta a surfa a fitar da dusa, wallahi ba zai ci ba. Sai dai a yi datsa a niƙa da dusar, kuma sannan ba za a tankaɗe ba, haka za a dafa abincin. Ice to farkon bid'a abin da ya fara shigowa kenan. Ice na biyu cin albasa da tafarnuwa, waye baya ci? Duk gidan da za a dafa nama in ba albasa za a ci? Sai a ce karni yake. To ya ce wannan bid'a ce, annabi bai ci albasa bai ci tafarnuwa ba, ya hani ma da cin su. Da ya hanin me yasa ba a hannu ba? To yasa ana magana bid'a ya lissafo abin da ana faɗa ma sai ka ji ni ma ina yi a shi. Shi yasa wata ake rena sai a faɗi wata a bar wata. To da fatan Allah ya samu dace, kuma Allah ka duba zukatanmu, Allah ka hana mu da wani, Allah ka sa mu ga laifin kanmu mu tuba, mu kame gabarin laifin yan uwanmu. Allah ka samu dace. To a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.